Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma kashi na 13. Ta ya shige wata ɗaki ta bar Madu na faɗa da inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kwanciya Laila ta bayan ta kulle ɗakinta da mukulli, tana jin komai na duniyar na fita a ranta. Ta san tabbas akwai wanda yake son ganin bayanta, yana neman ya zubar mata da kimarta. Idanunta ya ciko da hawaye, amma ta danne su. A ranta kuma cewa take ba za ta yi kuka akan abin da take da gaskiya ba, ita ba fasika ba ce. A nan ne kuma ta tuna da abin da ya faru ranar Litinin ɗin da za ta kai Haidar neman aiki, har rana mai kamar ta yau. Ta gama shirya kenan ta fito falo, a nan ta tarar da Mas'ud zaune akan dining yana karyawa. Bayan sun gaisa ita ma aka kawo mata tea kamar yadda ta buƙata. Ta dube shi ta yi dariya ganin yadda ya tsira mata idanu yana kallonta. Na yi kyau ne? Ta tambaye shi, kana ta kurɓi shayinta. Kamar kullum, amma ina za ki je da sassafe haka? Ya tambaye ta yana mai kawar da abincin gefe alamar ya ƙoshi. Sauran abincin nasa ta jawo gabanta ta ɗauki cokali ta kai loma ɗaya na ɗumamen tuwon alkama miyar kuɓewa ɗanya. Yaron nan zan nema aiki a ofis ɗin Alhaji Abdul. Amma Kalti, kina ganin ba za a samu wata matsala ba idan aka ga yaron nan na sintiri a gidan nan, sannan kuma ana ganin ku tare? Nan take ta ji abincin ya fita a ranta, sannan hakan na iya faruwa. Tun bayan rasuwar mijinta take kafa kafa da mutanen da take hulɗa da su, ta kuma kori duk zawarawanta tana faɗa musu cewar ba aure ba ne a gabanta. Amma yanzu a yadda Haidar ya samu karɓuwa a zuciyarta, ba ta tunanin maganar mutane zai sa ta rabu da shi, wai don gudun zargi. In ba ta manta ba, a ba ta kula kowa ɗin ma wasu na zarginta, ciki ko har da shaƙiƙinta, wato Madu. Ba zan tsara miki yadda zaki tafiyar da rayuwarki a yanzu ba, kamar yadda ba ni ne na tsara miki a baya ba. Shawara ce kawai zan baki, shine ki san yadda zaki ki rabu da yaron nan, domin haka kawai na ji bai kwanta min a rai ba. Ba ta yi musu da shi ba a wannan lokacin. Asali ma cewa ta za ta ƙoƙarta ta rabu da shi tunda za ta sama masa aiki. Tunanin yadda za ta rabu da shi ne yasa ta fito fuskar ta babu walwala, har ta kai shi ofis ɗin da ya samu aikin kamar yadda ta ci buri. Sai dai bayan tafiyar mahaifiyarsa, ta fara mafarki tare da shi, wanda ya sanya ta cikin ruɗu da zulumi, har ba ta sarrafa idonta da niyyar bacci. Ana haka kuma sai gashi yau da yamma ya zo mata da wata banzar magana, wai yana son ta. Taimakon shi da take shi ne yasa ya yi tunanin son shi take, ko kuma tsabar ya raina mata wayo ne ya aikata haka. Kenan sakin fuskar da ya gani tana masa, shi yasa ya iya buɗe baki ya magana a gaban ɗanta da kuma ƙananta. Marin da Mas'ud ya yi wa Haidar ta ji shi har cikin zuciyarta, amma ta san ya cancanci hakan. Ko ba komai zai dawo cikin hankalinsa ya gane da wa yake magana. Ita ce Laila, uwar ɗakinsa, ba 'yan matan da suke soyayya a titi ba. Kuma Haidar ba tsaranta ba ne, wannan a rubuce yake, shi kanshi ya sani. Bayan Mas'ud ya fita da shi har waje ta kwalar rigarsa, ya dawo falon yana ta bambami yana faɗin ga irin ta nan Kalti. Ki duba yaron da ko ƙoshi bai gama yi ba, wai shi zai dubi tsabar idon ke ce yana son ki. Ina zai kai ki? Ko ke sa'a ce? Wani irin raini ne ya shiga tsakaninku haka? Abul ma zai fara magana ta ɗaga masa hannu ta ce ka fita ka bani waje kar in ji bakinka a nan. Hakan kuma aka yi. Amma a yadda ya fita a zuciye ta san cewa ta aikata kuskure na kora shi da ta yi a wannan halin da yake ciki. Bata san me zai iya aikata ba bayan nan. Tana tsoron zuciyar Abul. Faɗa sosai suka yi da Mas'ud, wanda ita kanta ta san gaskiya yake faɗa mata. Amma ta rintsa ido tana nuna masa cewa ba abin da yake so za ta yi ba. Ita ma tana da nata tunanin, kuma da shi za ta yi amfani ba na wani ba. Suna tsaka da wannan sa'insar, mai gadi ya sallama ya shigo hannunsa ɗauke da envelope ya miƙa Mas'ud, wai wani ya ce a bashi. Wai an ce ka duba yanzu yanzu, faɗin mai gadin yana fita waje. Mas'ud da mamaki ya kama shi ya dakatar da shi yana faɗin wa ya kawo? Wallahi ni ma ban ga wanda ya kawo ba, domin an kwankwasa ƙofa ne na tambayi waye, sai aka turo envelope ɗin ta ƙasa ana cewa wai in baka, kuma ka gani yanzu. Kafin in buɗe ƙofar na ji kamar mashin ya tafi. Shikenan. Bayan mai gadin ya tafi, Mas'ud ya buɗe envelope ɗin, ya ga hotunan Laila ne da Haidar kala daban-daban har shida. Kowanne kuma an ɗauke su yayin da suke kusa da juna ne, suna dariya ko kuma suna murmushi. Wanda ya fi ɗaga masa hankali shine wanda aka ɗauke su a ma'aikatar sa Alhaji Abdul. Laila na gaba, Haidar na tafiya a bayanta.
Kamar zai take mata dunduniya, kuma idanunsa na kallon bayanta. "Na faɗa miki ban yarda da yaron nan ba, Kalti." Faɗin Mas'ud yana takowa gurin Laila, zufa na taruwa a goshinsa duk da sanyin da ke fala. Laila da ke tunanin sun gama hargowa har ta zauna tana dafe kanta, ta ɗago ido ta kalle shi cikin mamaki. Mai kuma ya gani game da Haidar ɗin da zai ce haka? Hotuna ya miƙa mata, ta fara kallonsa, hannunta na karkarwa. Bata mishi magana ba, ta shige ɗakinta ta kulle, ta zauna akan gado tana mai ci gaba da gani, tana mamakin wanda ya iya ɗaukar hoton cikin sirri ba tare da su sun ankara da shi ba. Tunani guda ɗaya ta kasa yi, amma tana da tabbacin lallai behind this akwai mutum ko kuma mutanen da suke son bakanta ta a idanun duniya. Su waye? Shi ne bata sani ba, amma za ta yi bincike, kuma ba za ta zauna ba har su samu galaba a kanta. Sai dai wannan karan ta san ta fita zuwa gurin Haidar ne don aminsa, ba don shi ba. A yadda ta ga soyayya da ke tsakaninsu, ba zai iya yin ƙarya da lafiyanta don ta saurare shi ba. Ashe duk saurin da ta ce su Haidar su yi su shiga motar, bai hana mai ɗaukar sa samun chance ɗin da zai ɗauka ba. Waye ne wannan? Me yake nema? Kuma me ya manufarsa? Har safiya ta yi Haidar bai mata text kamar yadda ta yi tsammani ba. Tana zaune a cikin ɗakin ta har ƙarfe 9 babu wanda ya buga mata ƙofa kamar a da yadda suke yi idan wani abu ya faru ta ki fitowa. Kenan fushi suke yi da ita sun barta da halinta? Ƙarfe 10 daidai ta fito tana sauraron ɗakin Sabrin da ke kusa da nata, amma bata ji alamar tana nan ba. Ta buɗe ta ga babu kowa a ciki, sannan an gyara ɗakin tsaf kamar bata kwana a ciki ba. Kicin ta shiga inda mai aikin ta ke wanke-wanke, suka gaisa. Laila ta tambaye ta ina mutanen gidan. "Wallahi Hajiya, ni ma tun tashi na ban gansu ba, kamar da sassafe suka fita." Gyaɗa kai Laila ta kana ta hanyar fita daga kicin ɗin. "Hajiya, a kawo miki abin karya ne?" Mai aikin ta tambaya tana goge hannunta a jikin zaninta. "A'a, ba na jin cin abinci. Amma ki daina goge hannunki da zaninki. Ga kicin towel nan, na ce ki riƙa amfani da su." Fita ta yi a motarta ta nufi asibitin don duba jikin Ammi kamar yadda ta yi wa Haidar alƙawari. Tana isa ta nufi emergency ward inda aka kwantar da Ammi. Ko da ta shiga sai ta samu bata nan, sannan bata ga Haidar a bakin gurin ba. A gurguje ta ɗauko wayarta da ke cikin jakarta ta kira Haidar. Ringing biyu ya ɗauka yana sallama. Bata amsa sallama tasa ba, ta ce, "Ina kuke? Ina Ammi?" Dan a tunaninta wani abin ne ya faru da Ammi. "Muna female ward, yau da safe aka mai da ita can bayan sun ga jikin nata yayi sauƙi." Da haka ya mata kwatance inda suke har ta isa. Abin da ya fara bata mamaki shine yadda aka yi Haidar ya samu kuɗi ya kama Ammi side room ita ɗaya. Mamakinta bai tsaya a nan ba, domin wasu mutane biyu ta gani tare da Haidar, kowannensu tsaye a gefen kafaɗarsa ɗaya. Shi kuma yana zaune akan kujera ya yi tsuru-tsuru yana kallonta. "Sannu da zuwa, Gimbiya Laila," ɗaya daga cikin mutanen ya ce da ita yana barin bayan Haidar ya tako zuwa gurinta. Sake ƙofar Laila ta rufe rub, kana ta kalle su da tsananin mamaki a fuskarta. Ta ce, "Alhaji Abdul, Mas'ud, me kuke yi a nan?" A nan ta mai da dubanta ga Haidar, wanda ya miƙe tsam ya isa bakin gado inda Ami take bacci ya tsaya a nan. Gaishe ta suka yi dukkansu, ta amsa tana masa kallon rashin yadda. Ganin haka ya sa Mas'ud ya je bakin windo ya tsaya, yana kallon waje ba tare da ya ce da ita komai ba. "Yau da safe na shigo na asibitin yin wani taimako, na hango ma'aikaci na Haidar a bakin emergency room. A nan yake faɗa min mamarsa ce ba ta da lafiya, kuma har kin biya kuɗin komai, ni kuma na ƙarasa sauran. Da fatan ba muku katsalanda a harkar family ba. Duk da cewa Mas'ud ya faɗa min ba ku haɗa jini da Haidar ba, ko ba haka ba, Mas'ud?" Mas'ud ya kamar bai ji me ake magana a kai ba, ya ci gaba da kallon waje. Rintse ido Laila ta yi na sakanni 5, sannan ta buɗe ta sauke su akan Alhaji Abdul. Tun ba yau ba ta san shi, shi mai bin asibitoci ne, yana taimaka masu neman taimako na kuɗin magani, aikin tiyata ko kuɗin gado da suka kasa biya. To shi kuma Mas'ud me ya kawo shi? "Haidar, ya jikin Ami?" Ta isa gadon da Ami ke kwance tana kallon fuskarta wacce ta yi haske irin ta marasa lafiya. "Da sauƙi, ɗazuma da kanta ta tashi ta yi sallah, bayan ta karya ne ta ƙara komawa bacci." Ya ba ta amsa yana mai ɗan rusuna kaɗan. "To ni zan tafi, Aliyu, Haidar, idan kuna buƙatar wani abu ka kira ni, kaji ko? Allah ya bata lafiya." Faɗin Alhaji Abdul, kana ya jiyo da dubansa gurin Laila, ya ce, "Gimbiya Laila, sai gani na biyu, take care. Na gode, Alhaji Abdul, kana ƙoƙarin taimaka bayan Allah, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi murmushi har haƙwaransa na bayyana cikin farin ciki, kamar wanda aka yi wa kyauta, ya ce, "Amin, Gimbiya Laila."
Da haka ya fice daga ɗakin bayan ya musu sallama duka. Da fatan babu wata matsala ko? Ta tambayi Haidar, amma kuma Mas'ud take kallo. Shi ma idanta ya bi, ya haɗiye yawu mai kauri, ya ce a'a ba komai Hajiya. Mas'ud, ka fito mai magana a waje. Tana faɗin hakan ta fice waje. Minti 3 Mas'ud ya ɗauka kafin ya fito ya same ta tana kaiwa da kawowa. A ranta kuma tana faɗin ta yi garajen barin Haidar shi kaɗai tare da Mas'ud. Da ta so koma cikin ɗakin, amma idan ta yakan za ta nuna Mas'ud ta damu da Haidar, wanda hakan kuma zai ƙara jawo mata wani zargin. Gani, ya tsaya a gefenta yana karanta yanayinta. Me ka zo yi nan? Ke kika bani adres ɗin inda suke, wanda Allah ne ya taimaka na zo duba su da safe, na samu an riƙe Abul yana cewa zai lahanta Haidar. Tare muka shigo da Abdul, wanda dama ya faɗa miki dalilin zuwansa. So shi ya lallaɓa Abul, ya sa direbansa ya kai shi gidan gonarsa wai ya huce a can. Daga nan kuma ya biya kuɗin gado, aka shigo da ita nan, shi ne har kika zo kika same mu. Alhaji Abdul ya ji me ke faruwa? No, amma idan ya koma gidan gonarsa zai iya samun labarin komai. Da sauri Laila ta kira Abul, ya ɗauka amma ya ƙi yin magana. Ta ce ka da gida yanzu nan, sannan kada kowace magana ta haɗa ka da Alhaji Abdul. Abul ya kashe wayarsa ba tare da ya ce da ita komai ba. Laila ta rintse ido tana addu'a a ranta. Mas'ud, ko na yi wauta da na ƙi yin aure tun da? Ka duba Abul yana nema ya fi ƙarfi na. Shin na musu adalci ko da na ƙi yin aure suka rasa tarbiyyar uba? Mas'ud da tun zuwan ta fuskarsa take a murtuke, ya ɗan sassauto ya matso kusa da ita yana bata baki. Kin yi iyaka bakin ƙoƙarinki wajen ba yaran nan tarbiyya, so baki da wani laifi. Sannan tun tashin Abul haka Allah ya yi shi, zuciya gare shi da taurin rai. Ki ci gaba da mashi addu'a, zai canza insha Allah. Kaɗa kai kawai take yi har ya gama, ta share hawayen fuskarta. A yanzu ka yarda babu wata alaƙa a tsakanina da Haidar? Kai kaɗai ne mai fahimta ta a koda yaushe, amma na rasa gane dalilin da yasa wannan karan ka juya min baya, Mas'ud. Juya da kanshi ya kana ya fara tafiya yana cewa ki rabu da shi kawai Kalti, please. Da haka ya barta a gurin, baki buɗe har ya ɓace wa ganinta. Ta jima tsaye a wurin tana tunani barkatai a ranta. Wayarta ta ɗauko ta kira Sabrin, wacce har lokacin bata neme ta ba. Ina kwana mama? Lafiya. Kina ina? Ina shago. Ta ba ta amsa. Da haka suka yi sallama bayan Laila ta faɗa mata cewa ita ma ga ta nan tana zuwa. In ba su fahimce ta ba ta san Sabrin ba za ta juya mata baya ba. Wannan a zaune take. Haidar ta kira a waya ya fito ya tsaya a gefenta. Ka faɗa min gaskiya. Kai kake turo mini hotuna ko kana da wata alaƙa da haka? Haidar ya girgiza kansa cikin takaici ya ce wallahi ba ni ba ne. Kuma ban ma san ana miki haka ba sai da kika faɗa min. Sannan Hajiya ba zan saka miki da haka ba, duk tarin alkhairanki a gare ni. Gaɗa kanta tai tana son yarda da zancensa, kana ta dube shi. Sai ta ga kamar ya faɗa kaɗan, sannan rigar shi ta jiya ita ce a jikinsa har yanzu. Tausayin shi ya kama ta, da haka ta sassauta fuskarta ta ce ka yi wanka ka ci abinci kuwa? Ya girgiza kai yana kallonta kamar maraya, wanda hakan ya sa Laila ta ƙara jin tausayinsa a zuciyarta. A nan na kwana ban koma gida ba. Ya ba ta amsa yana sa hannunsa a cikin aljihun wandonsa. Murmushi ya subace a fuskarta da ta ga yayi hakan. Kana ta ɗago idanunta ta zuba a cikin nashi. Tana jin kamar damuwarta na tafiya a hankali a hankali. Ka koma gida kai wanka, zan zauna da ita kafin ka dawo. Are you sure? Amin, ba zan takura ki ba? Ya gaggawa canza maganarsa. Kuɗi ta ciro a jakarta ta miƙa mishi tana cewa gashi, ka hau mashin. Sai ya girgiza kai ya zaro kuɗi masu yawa aljihunsa yana cewa Oga Abdul ya bani 20,000. Ya ce in riƙe a hannuna in kes wani abin ya taso. Laila ta zagaye bakin ta yi o alamar mamaki. A ranta kuma dariya take yadda Haidar bai san cewa kuɗin tsohon saurayinta yake karɓa ba, duk da cewa bata ɗauki maganar shi a bakin komai ba, sai shirme da yarinta. Shi kuma Alhaji Abdul da ya san cewa Haidar ya furta mata kalmar so, da ya kore shi a aiki. Shi yasa take son Abul ya dawo gida kafin su keɓance da Alhaji Abdul ɗin ya ba shi labarin komai. Ba da ƙara magana ba ta shige ɗakin da Ami take, ta samu guri ta zauna tana kiran layin Abul. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka yana cewa gana a hanya, ya kashe wayar shi. Rintse ido ta cikin takaici kana ta fara masa addu'a a ranta. Yayin da lokaci ɗaya kuma ta ji kamar da bata ƙara taimakon Haidar ta kula shi ba. Sai dai wata zuciyar a gefe ta kwaɓe ta da cewar dan mutum na nufin ki da sharri ba shi zai hana ki aikata alkhairi ba. Ki bar shi da Allah domin shi kaɗai zai miki sakayya ya kuma wanke ki daga zargi. Tunda aka iya zargin uwar mummunai wato Aisha radiyallahu anha.
Ke wace ce da zaki iya kaucewa hakan? Ki bar komai a wajen Allah. Wannan tunani da ta yi shi yasa ta ji ɗan sauƙi a ranta, ba don damuwarta ta yaye ba. Sai dai ta sani duk wuya ko rintsi, Allah ba zai bari ta wulaƙanta ba, domin bata bi hanyar fasikanci ba, balle har ta aikata shi. Bayan awa ɗaya Haidar ya dawo, ya yi wanka ya canza kaya, sai ƙamshi yake zuba kamar ba shi ya kwana asibiti ba. Na dawo Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Ya mata godiya. Laila ta miƙe tsaye tana saka jakarta. Ta ce, yau ba za ka kira ni da suna Laila ba kenan? Dama ranar baka cikin hankalinka ko? Kunya ya ji ta kama shi, amma ya dake ya sauke idanunsa a ƙasa. Ka kula da me kake yi a rayuwa Haidar. Dan ina wasa da kai ba shi zai sa ka buɗe baki a gaban ɗana da ƙanina ka furta mini cewa kana so na ba. That was rubbish and unacceptable. Kuma ba zan lamunci hakan a gaba ba. Ka kiyaye harshenka, ka kuma san wace magana za ka iya furta min. Sannan daga yau bana son na ji wannan magana ta ƙara tashi. Kana ji na ko? Ta ƙara she magana tana nuna shi da yatsa kamar mai magana da ɗan cikinta. Bai gyaɗa kai kamar yadda ta yi tsammanin zai yi ba, illa sanya hannayensa da ya a aljihun wandonsa ya zuba mata ido yana kallonta kamar zai cinye ta. Zuciyarta ta buga, ganin yadda halin Haidar ke canzawa lokaci guda kamar mutum biyu ne a ganga jiki ɗaya. Hanyar waje tai, ta buɗe ƙofa za ta fita, ta ji ya fara magana a hankali yana cewa ni na gani, na ji ina son ki, kuma na furta miki da fatar bakina. Ko menene zai faru ba zan daina son ki ba, kuma ba zan fasa faɗi ba, sai dai in kashe ni za a yi a kashe ni. Ki sa a ranki Haidar yana son ki ne da dukkanin zuciyarsa. Rufe ƙofa ta yi ta fita cikin sauri tana nanata kalmomin da ya amfani da su, musamman na ƙarshe. Tabbas ta taɓa jin wannan magana a gurin masoyinta kuma uban 'ya'yanta. Me yake faruwa ne? Bayan kwana ɗaya, ranar Lahadi kenan, aka sallami Ami, wacce ta samu sauƙi sosai sai ɗan abin da ba a rasa ba. Sosai Haidar yake kafa kafa da ita, yana kula da ita, baya son ɓacin ranta. Ko da Litinin ta zo, cewa ya ba zai je aiki ba, don baya son barinta. Ba na son shirme. Ni ɗin yarinya ce da zaka tasa ni a gaba kana reno? Maza ka tashi ka shirya ka tafi. Kar kai sanadin aikinka. Je min maganar banza. Ganin zai ɓata mata rai yasa ya tashi ya shirya ya tafi. A ransa kuma yana tunanin watakila Laila ta sa an kore shi bayan abin da ya furta mata haɗuwarsa ta ƙarshe, wanda har yau bata sake kiran shi ta tambaye jikin Ammi ba. Sai dai har aka tashi daga aiki bai ga takardar sallama ba, sai ma Alhaji Abdul da ya kira shi ya tambaye shi jikin Ammi, kana ya ƙara danƙa masa 10,000 wai na sayan magani. Da fara a saya dawo gida bayan ya tsaya ya saya Ammi kayan marmari da aka ce ta dinga yawan ci don gyaran zuciya. Sai da ya tabbatar ta fara ci sannan ya shiga ɗakinsa, ya tuɓe kayan jikinsa ya kwanta bacci. Dama shi haka yake, duk sanyi kuma duk zafi ba zai kwanta da riga a jikinsa ba, idan ko ya saka ba zai iya bacci ba. La'asar sakaliya ya farka, ya lalubo wayarsa zai duba lokaci. Ali, wai ba da kai nake magana ba ne? Ali! Ya ji murya Ammi a tsakar gida. Zuciyarsa ta tsinke, ya fita cikin sauri don ya san ciwonta ne ya tashi. Abin da ya gani ne ya bashi mamaki aina. Domin Ammi ya gani zaune akan kujera sai kuma uwar ɗakinsa kuma masoyiyarsa Laila akan tabarma, ga kofin silba a gabanta wanda aka kama ta ruwa a ciki. Ammi! Ya ma rasa me zai ce sai kallon Laila da yake, wacce ta kau da kanta gefe kamar bata gan shi ba. Kai dai baka da kunya wallahi. Na rasa wani irin hali ne da kai. Ami ta faɗi tana jefa masa harara. Komawa ya ɗakinsa, yana ji suka ci gaba da magana da yaren Shuwa wanda ko kaɗan baya ji. Sai dai ya ji Amina yawan kiran sunan shi a cikin magana. Ko me take faɗa mata shine bai sani ba. A zuciyarsa kuma ya jawo shi da Ami bata koya masa yaren ya tashi da shi ba. Sai dai wannan mai sauƙi ne akan kin sanar da shi tushensa da tai, wanda ya yi alƙawarin ba zai sake tambayar ta ba har sai ta ga dama faɗa mishi da kanta. Ba zai ƙara tayar mata da hankali ba, balle ya rasa ta, ya yi ta ƙwalli ɗaya da yake gani yana jin daɗi. Yana fitowa ya sallama suka amsa masa. Wannan karar Laila na bin shi da murmushi kamar yadda take mishi a da kafin ya ce yana son ta. Cikin girmamawa ya gaishe ta, ta amsa kamar kullum, tana tsokanar shi wai ya cika bacci. Murmushi kawai yayi, amma a zuciyarsa bai yarda da ita ba. Fara'arta ta yi yawa, ko dai ta amince da soyayyar shi ne za ta aure shi. Wannan tunanin ya sa shi ma tashi fuska ta washe, ya ce, Hajiya, ya aka kika gane gidanmu? Ai gidanku ba shi da wahala ganewa. Abokinka Nasir ne mun kwatance. Mun gode da ziyara da kuma kulawa Hajiya. Sai ka ƙara mata da godiya, ba don shi zai saka mata abin da take shirin yi maka ba Ali.
Samun irinta a duniya sai an tona, domin ban taɓa ganin mai farar zuciya da kuma son taimakon na ƙasa da ita ba sai Hajiya Laila. Allah ya biya ki da aljanna ya kuma biya miki buƙatunki na alkhairi. Amin, amin, amin. Laila ta amsa ta tana dariya kaɗan kaɗan tana kallon Haidar. Ganin haka yasa ya ji wata kunya ta rufe shi. Ya gane cewa Laila ta yi na'am da soyayyarsa. Yau ina zai sa kanshi don farin ciki? Akwai farar rana ko irin ta yau? Wani irin aiki mai kyau yayi da Allah ya saka masa da samun Laila. Wannan karan ƙara washe haƙwaransa yayi wanda suke a jere kamar na yara, ya ce, Ammi, ke ma yanzu kin ji kenan? Dama kin faɗa masa ne? Ammi ta tambayi Laila cikin murna. Anya kuwa? Ammi ta juya ta dube shi farin ciki cike a fuskarta, ta ce, ka ƙara gode wa Allah da ya kama su taimaka maka a rayuwarka Ali. Hajiya Laila ta zo mini da wata magana wacce ta sa ni cikin farin ciki mara misaltuwa, kuma cikar burina na biyu, wato ka yi aure ka hayayyafa ka tara mana jikoki. Ta ce ka fitar da mata nan da wata ɗaya za ta maka aure, kuma ta ɗauki nauyin komai da komai, hatta gidan da za ka zauna a ciki kai da iyalinka. Yau ina zan sa kaina? Farin ciki ya min yawa. Ami ta fashe da kuka tana goge hawaye da zaninta, ba tare da ta lura da halin da ta saka Haidar a ciki ba.
Kai ka kai ka kai ka kai. Taɓɗija. To sannu Laila. Sai dai abin tambaya a nan, anya ko har cikin zuciyarta Laila ta yi wannan magana? Da akwai ƙura fa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.